Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da aka buɗe taron kolin ƙasashen G20 a Indonesia, yaƙin Ukraine ya kasance a saman ajandar mahalarta. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma na gargaɗin cewa akwai yiwuwar yara rabin miliyan 'yan ƙasa da shekara 5 za su mutu nan da tsakiyar shekara mai zuwa sakamakon bala'in hwari a Somalia. Firaministan Poland ya kira taron gaggawa na Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Babu dai wata hujjar da aka bayar, to amma hakan ya biyo bayan rahotannin da ba a tabbatar ba cewa wasu makaman linzamin Rasha da suka kauce hanya sun hwada a wata gona a Poland ɗin kusa da iyakar Ukraine, kuma mutum biyu sun hallaka. A halin da ake ciki kuma, da alama Rasha ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare da makami mai linzami a faɗin Ukraine, 'yan kwanaki bayan sojojinta sun janye daga Kherson a dole. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce an hari gine-gine akalla uku a babban birnin Ukraine ɗin, ciki har da inda jama'a ke zaune, kuma akalla mutum ɗaya ya hallaka. An kuma hari wasu wuraren, sannan an ɗauke wuta a yankuna da dama a faɗin ƙasar. To kamun waɗannan har-haren, shugabannin ƙasashen da ke halartar taron G20 a Indonesia sun duba yiwuwar yin shela haɗin gwiwa don kokawa da tasirin da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine akan tattalin arzikin duniya. To amma ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, wanda ke halartar taron a madadin shugaba Putin, ya zargi ƙasashen yamma da ƙoƙarin sa siyasa a shelar. Tun farko kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi jawabi ga mahalarta taron na G20, inda ya kira ga Rashar da ta kawo ƙarshen yaƙin.
Дуже дякую, шановний пане.
Ina son wannan mummunan yaƙin ya zo ƙarshe tare da adalci, sannan kuma akan doron abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanadar da kuma dokar ƙasashen duniya. Kada a yi wa Ukraine tayin da zai taɓa abin da ta yarda da shi da 'yancinta na ƙasa da yankinta da kuma 'yancin ƙasar. Muna mutunta dokoki kuma mu mutane ne da muke cika alƙawuranmu. Ukraine ta kasance a kodayaushe a gaba wajen yunƙurin samar da zaman lafiya, kuma duniya ta shaida hakan. Kuma idan Rasha ta ce tana son su kawo ƙarshen wannan yaƙin, to sai ta tabbatar da hakan a aikace. Ba za a iya gaskata maganar Rasha ba, kuma ba za a samar da wata yarjejeniyar Minsk ta uku ba wacce Rashar za ta saba nan take bayan ta sanya hannu.
Закінчити цю війну, хай
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ivory Coast ta ce za ta soma janye sojojinta da 'yan sandata sannan a hankali daga rundunar kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali. A farkon wannan makon ma Birtaniya ta sanar cewa za ta janye dakarunta daga rundunar ta MINUSMA kamun lokacin da aka tsayar. Tuni wasu ƙasashen ma sun kwashe sojojinsu daga Malin. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya kamu da COVID a karo na uku. A cewar ministan yaɗa labaran ƙasar, jiya ya koma gida daga London, inda ya ziyarci ɗan uwansa Nawaz Sharif, tsohon firaministan Pakistan ɗin. Kamun nan kuma Shehbaz Sharif ɗin ya halarci taron COP27 kan yanayi a ƙasar Masar. Wani ƙawancen kafofin yaɗa labarai fiye da 30 a faɗin duniya ya wallafa wani rahoton haɗin gwiwa inda yake kiran a ɗora wa kamfanonin mai haraji kan irin ribar bazatan da suke samu. Ƙawancen, wanda jaridar Guardian ta Birtaniya ta ƙirƙiro, ya ce ana iya amfani da kuɗaɗen harajin wajen taimakawa ƙasashen da suka yi rauni don tunkara sauyin yanayi. A Somalia, mutane na ci gaba da fuskantar matsalar yunwa yayin da ƙasa ke fama da bala'in hwari mafi muni a cikin shekara 40. Yanzu kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa akwai yiwuwar yara rabin miliyan 'yan ƙasa da shekara 5 za su mutu nan da tsakiyar shekara mai zuwa. Wakilin BBC Andrew Harding ya je Baidoa, ɗaya daga cikin yankunan da lamarin ya shafa. Rahoton nasa na ƙunshe da wasu hotunan da ka iya girgiza ku. Ga Imam Sali ɗauke da fassarar.
Muna ketawa ta cikin Baidoa. Masu gadinmu na tuƙi da sauri fiye da ziyararmu ta baya. Barazanar kwanton ɓauna daga 'yan gwagwarmayar Islama na ƙaruwa a nan.
Kwatsam sai muka ci karo da jana'izar wani yaro ɗan shekara 6 wanda ya mutu jiya sakamakon yunwa. An yi jana'izar ƙarin wasu yara 11 a nan cikin wannan makon. To amma wani iyali ɗaya ne musamman ya maida mu zuwa wani sansani da aka yi watsi da shi da ke gefen gari. Fatima Muhammad na ɗumama wa 'ya'yanta abin karin kumallo, kofin shayi. Za su ci abinci daga baya da rana.
Nice to see you again.
Mun dawo don mu ga halin da iyalin ke ciki.
Hi, Dahir. How are you?
Ɗahiru kenan makonni 6 da suka wuce. Yana makokin ƙaninsa Salat, wanda ya mutu saboda yunwa a tafiyar zuwa Baidoa. Yana cikin walwala,
Milian feeling hot?
amma 'yan uwansa mata biyu suna cikin wani hali. Suna fama da abin da ake zargin ƙyanda ce, wataƙila kuma nimoniya. Cututtukan daga alama suka fi tasiri a kan yunwa, waɗanda kuma sau da yawa sukan kai ga haka. A wani asibiti da ke kusa, Na'ima 'yar shekara 2 ta kasance kamar wacce ta ƙone. Hasali ma jikinta yana fama da raɗaɗi sakamakon daɗewa da yunwa. Kamar dai ziyarar da muka kai a watan baya, har yanzu ɗakin majinyatan a nan na cike da masu fama da irin waɗannan matsaloli.
Does it feel to
Kana jin kuwa kamar duniya na kula da Somalia a yanzu?
Yanzu za mu iya cewa hankalin duniya na kan Somalia, musamman akan fari a nan.
Kuna samun ƙarin taimako saboda haka?
Ba ma samun wadatacce, amma muna fatan zai zo nan ba da jimawa ba. Yanayi ne na halin ƙaƙanikayi.
A sansanin kuwa, Ɗahir ɗan shekara 11 ya nufi makaranta. Yana da ƙoƙari da kaifin hankali, wataƙila kasancewar mu wurin ta sa hakan, amma a zagaye da shi yara marasa kuzari suna ta tare. Malamin ya gaya mana mafi yawan yaran ajinsa na faɗi tashin zuwa ko mayar da hankali, da yawa a nan za su tsumbure har abada. A tsallaken hanya da fifin jama'ar da ba a tsammata ba. Wani yanayi na kusan firgici yayin da uwaye cikin takaici ke ƙoƙarin rajistar sababbin takardun samun kayan abinci, amma babu wadatattu.
Abin ya fi ƙarfinmu, ba mu samun kayayyaki a kan lokaci ko kuma isasshen adadi.
Rabin abin da kuke buƙata kawai kuke samu?
Wannan shi ne ainihin daidan bayanin, muna samun rabin abin da muke buƙata.
Daga bisani a ranar, Fatima ta ɗauko ruwa zuwa gida domin 'ya'yanta. Cikin sauri Ɗahir ya taimaka. Ta ce, ina ƙoƙartawa, amma 'ya'yana ba su da lafiya. Dole ne in yi aiki don tabbatar da cewa sun rayu. Somaliya na fama a yanzu, amma yana da kyau a tuna cewa kafin farin baya, Ɗahir da iyalinsa ba su da matsala. Suna da gonaki da amfanin gona, suna da shanu shida da awaki. Matsakaitan manoma ne, kwatsam suka kasance mabukata. Fari da sauyin yanayi suka tsiyata su. A cikin bukkarsu, 'yan matan sun faɗi.
Do you worry about your sisters,
Ɗahir, kana damuwa da ƙannenka kuwa?
What do you worry about?
Muna shiga yanayi mai zafi na tunanin abin da ya faru da ɗan uwan Ɗahir. Ina so ne kawai 'yan uwana su sami sauƙi, ya faɗa sau uku. Fatima da ke gajiye ta bi sahun 'ya'yanta a kan bargo, iyali ɗaya a wata ƙasar da har yanzu ke fama da yunwa.
Ta fagen wasanni kuma, yayin da ake shirin soma gasar cin kofin ƙwallon ƙafa a Qatar, Sepp Blatter, tsohon shugaban hukumar ƙwallon FIFA, ya ce ba a tattauna ba akan batun keta haƙƙin bil'adama a Qatar ɗin a lokacin da take takarar neman shirya gasar cin kofin duniyar. A makon jiya ma Sepp Blatter ya ce an yi kuskure wajen ɗurawa Qatar ɗin nauyin ɗaukar bakuncin gasar. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ji ku daga nan London.